Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Majalisar Wakilai ta fusata kan rashin ƙarasa aikin titin Abuja zuwa Kano na biliyan 797. Jama'a, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarun na yau. Majalisar Wakilan Najeriya ta bayyana damuwarta kan yadda aka gaza kammala aikin titin Abuja zuwa Kano. Majalisar ta umarci ministan da ya tuntuɓi kamfanin da ke aikin, kana ya umarce su da su gaggauta kammala aikin. An yi kira ga gwamnatin tarayya da ta samar da tsaro a titin Abuja zuwa Kaduna domin tabbatar da ƙarasa aikin da ya ƙi cinyewa. Majalisar Wakilai ta Najeriya ta buƙaci ministan ayyuka Babatunde Fashola da ya gaggauta umartar kamfanin Julius Berger da ya koma bakin aikin kammala titin Abuja Kaduna Kano, ya kuma fara daga titin Jere Kaduna. Wannan kira na majalisa na zuwa ne bayan da Garba Datti Muhammad da wasu 'yan majalisu 38 suka tado da batun a majalisa, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. A wancan lokacin ministan ayyuka ya bayyana dalilai da suka sa gwamnati ta ƙara yawan kuɗi duba da yadda hanyar ta ƙara lalacewa. Majalisar ta bayyana cewa Fashola ya sanar da cewa kamfanin Julius Berger da tun farko aka ba gyaran hanyar zai kuma sake gina ta idan ta fara lalacewa kafin a kammala aikin. Kamfanin sun ce bayan yawaita sace-sace da harin 'yan bindiga a hanyar Abuja zuwa Kaduna, kamfanin ya janye ma'aikatansa akan hanyar saboda tsaro. Majalisar ta kuma shaidawa cewa kamfanin ya janye ma'aikatansa tuni aikin ya fara nisa, amma daga baya ruwan sama ya wanke mafi yawan ƙasa da duwatsu da suka zuba a kan hanyar. Da suke koka yanayin hanyar sun ce mun hanyar a yanzu ya kai da zarar babbar mota ta yi samu matsala ko cunkoso zai hana kowa wucewa, kamar yadda jaridar Tribune Online ta rawaito. Haka zalika majalisar ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta dasa jami'an tsaro da hanyar samar da bayanai domin kamfanin na Julius Berger ya koma bakin aiki tare da ƙara aikin. Haka zalika majalisar ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta dasa jami'an tsaro da hanyar samar da bayanai domin kamfanin na Julius Berger ya koma bakin aiki tare da ƙara aikin. To jama'a, duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha tamu Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha ko da wani lokaci saboda taku ce. Idan wannan ne lokaci na farko da ka ziyarce ta, ka taimaka ka danna subscribing, sannan ka danna mana alamun ƙararrawa. Sai wani lokacin Allah ya kai mu. Sannun ku da jimurin saurare.